Wata sabuwa, wai shugaban ƙasar Amurka ya hana mutanen Nijar zuwa Amurka da sauran ƙasashe na Afirka. Yau daman wa ya ce mishi son zuwa Amurka muke? Emmanuel Macron ban sani ba ƙarya yake ko gaskiya ne, ya ce wani shugaban ƙasa Afirka ya kira shi yana ce mishi ya bi a hankali ka amshi juyin mulki. To, bari dai mu karanta mu ji. Assalamu alaikum warahmatullah. Ƴan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri kai muku. Kamar yadda kuka ji Emmanuel Macron daga bakin shi ya ce wai wani shugaban ƙasar Afirka ya ga wani bidiyo a social media, sai ya kira shi ya ce mishi wai ya yi hattara, ya tashi da gaugawa, an yi juyin mulki a Faransa. Shugaban ƙasar Amurka ya hana kusan duka ƙasashen Afirka zuwa Amurka da ma babban taro da aka fara shi na Conseil Consultatif, majalisin sake gina Niger, da ya fara taron shi na biyu a garin Niamey, da sauran labarun ƙasashenmu. Daga Difa da farko, gobara da ta kama babban kasuwan Difa jiya ranar 16 ga wannan watan na Disamba, muke ba duka wanda suka yi asaran kayayyakin su haƙuri, da fatan Allah ya ba su abin da ya wannan alheri. Alhamdulillah, kuma jinjina ga sojawa wanda suka zaba suka je da gaugawa don su kashe duka wannan wutan. Kuma alhamdulillah na cewa gobaran nan ta tashi, ta ci asaran kayayyaki ne, babu wata asara na rayuwar mutane da ta taɓa. Wannan shi ma abun godiya ne, da fatan duka 'yan kasuwan da suka yi asaran su, Allah zai ba su abin da ya fi shi alheri, Allah zai ba su arzikin da ya fi shi albarka insha Allah. Kamar yadda kuka ji, shugaban ƙasar Amurka ya hiddo ƙasashe diya wanda ya ƙara na cewa ba za su samu vizan shiga cikin ƙasar Amurka ba. Tun watan Juin da ya huce, watan June kenan, ya hiddo list ta ƙasashe diya wanda ya hana su zuwa. A nan dole mu gane akwai wasu ƙasashe wanda gaba ɗaya ya ce ba za a ba su visa ba, akwai kuma ƙasashe wanda za a tsautata musu samun visa, in sun je nema ba za a hana su ba, amma sai an abin yana iya ɗaukar lokaci ko kuma a tambaye shi takardu. Kumtatawa dai wanda fararen mutanen nan suke yi ma ƙasashe, musamman ma mu yi magana Afirka tunda akwai wasu ƙasashen Asia. Cikin ƙasashen Afirka wanda Trump yanzu kwata-kwata ya ƙara ya ce ba su zuwa ƙasar Amurka, ba za su samu visa ba. Akwai ƙasashenmu na AES, Mali, Burkina Faso da Niger. Akwai South Sudan, akwai Sierra Leone a taƙaice. Akwai kuma tun daga can baya da ya ma wasu ƙasashe su ma wannan cin mutuncin, irin su Chad, su Congo Brazzaville, Guinea Equatorial, Eritrea, Libya, Somali, Sudan, sannan ƙasashen Larabawa irin su Yaman, irin su Syria, irin su Iran dama mun sani, da kuma har yanzu ya ƙara Palestine. Akwai ƙasashe wanda za a ƙuntata musu wurin samun vizan shiga, su ne irin su Nigeria da sauran ƙasashe. Anan abun da kullum muke kuka da shi shine na cewa mu ne ƙasashenmu, mu ne shugabanninmu, mu ne diplomasiyanmu. Yawancin shugabanninmu da manyan ma'aikatanmu da wasu ma 'yan ƙasarmu suna nuna da cewa kamar Turai kina aljanna ce ko kuma ta fa musu aljanna, sannan kuma idan ba su ta yi ba kamar wani ƙarewan rayuwa ne, idan an hana su ganin su kamar an sa cikin wutan jahannama ce. Lokaci ne da ya kamata mu hito mu yi ma kanmu mutunci. Yanzu mu muna maganan ƙasashenmu, musamman ma ƙasashen AES, Nigeria, su ma mun gani wani mataki ne su ma ya kamata su ɗauka. Amma yanzu a nan kamata a hiddo da magana guda daga ƙasashen AES kenan. Yau kuma muna maganan Niger da diplomasiyyar mu gurɓatatta, na cewa mu ma mu hiddo mataki. Diplomasiya bata san wasa ba, bata san sasantawa ba, diplomasiya ƙarfi ne. In mutum ya buge ka, kai ma ka buga mishi. Da fatan zan mu ji wani abu daga hukumar mu ta Niger, daga ministar kimu na Afirka Étrangère, na mai da martani ga wannan hana visa gaba ɗaya daga duka wani ɗan Niger wanda yake son zuwa Amurka, daga su ma ƙasashen AES, daga kuma ƙasashe makwabtanmu su Nigeria, su Chad, su Cameroon da sauransu. Daga Emmanuel Macron, cikin wani bayani da ya yi a gidan wani talabijin jiya ranar 16 ga wannan watan, ya ce wani shugaban ƙasar Afirka ya ga wani bidiyo na cewa an yi juyin mulki a Faransa. Ta yi ku da yawan ku kun ga wasu bidiyoyi ka wanda wasu 'yan jarida mata ne, abu ne an yi shi AI ko kuma AI, artificial intelligence, wanda ake haɗa cikin kwamfuta ayi kamar da gaske ne amma ba da gaske ba ne. Ya ce wai wani shugaban ƙasar Afirka, bai faɗi wata ƙasa ce ba, ya yi mishi message a cikin Facebook, ya ce mishi ya tashi ya zabura, wai an yi juyin mulki a Faransa, ya je ya diba ya ga menene yake faruwa. A nan Macron kukan da ya shine na cewa yanzu technology nan ta yi nisa, ya ce Facebook kenan ya yi nisa, wai dole ne a samu hanyoyi wanda za a ɗauki matakai a tsaida wannan intelligence artificial ko kuma artificial intelligence kenan. Ni tun farkon hitowar wannan abun na san da cewa a hiddo kwamfuta, na'urori wanda za su riƙa yin abu kaman mutum ne, da maganan shi kaman shi ne, amma kuma ba shi ba ne. Mun san da cewa abun nan zai kai ya ɓata wani abu.
AI kamata ya a ce ana aiki da ita a kamfanoni, ba a bata a kowa ba. Ga sunan su kansu yanzu sun fara kukan abu. Idan mun tafi Niger da labarin ƙasashenmu, an fara taro na biyu na CCSR, Conseil Consultatif de la Refondation. Majalisunmu, Assembly mu ta Niger ta fara taro na biyu wanda za su diba su tantamna duka abubuwan da ya kamata a gyara na kowane fanni a cikin ƙasarmu Niger. A nan mu dai ya kamata mu faɗi gaskiya na cewa taron farko da aka yi na CCR ba mu ga wani amfanin kirki ba gaskiya dai kam ga ƙasarmu Niger. Majalisi ne na shawara da yake ba hukuma shawara, amma ba mu ga wata shawara da hukuma ta yi aiki da ita fa da gaske. Duka zama ne ake a yi kwanaki, a ci kuɗin ƙasa, a yi discours, a yi hotuna, amma tabbacin aiki gaskiya 'yan ƙasa suna tambaya. Taron farko na CCR me ya kawo ma ƙasarmu Niger? Gashi nan yanzu an zo ana zama na biyu. Nan kira ne musamman ga duka representant, ga duka wanda aka ɗauka don su yi masala garuruwansu da ƙauyukansu. Ku riƙe amana, ku ji tsoron Allah. Zaman da kuke kuna ɗaukan hotuna nan kuna abubuwa ba shine aikin da aka tambaye ku ba. Gaskiyan abu ne aka ce ku zo ku yi aiki a gaban Allah, a gaban mutane, amana ce ta ƙasa kuka faɗi. Yanzu muka ce refondation. Muke kiran président kin CCR, muke kiran duka président kin kwamiti daban-daban da aka ɗauka, muke kiran ma'aikata gaba ɗaya na cewa discours da rubutu mai kyau gaskiya mun huce shi, ba lokacin shi bane. Yanzu Niger aiki muke so a zo a yi na gaske, musamman ma a yau talakawa a nesa suna so a diba halin su na harkan tsaro. Alhamdulillah ana ƙoƙartawa, amma harkan bunƙasa arziki, likitoci, makarantu, lakol, hanyoyi da duka samun ruwan sha da sauran abubuwa, ku saurari kukan talakawa, ku kai bayanin su ga hukuma. Kuma muke kiran hukuma su ma su saurari daga CCR, dan Niger kinmu nan dole sai mun hidda son zuciya, dole sai mun hidda amma wasu ƙaraice-ƙaraice irin na siyasa da aka saba. Dole ya zamanto mu ce aiki ne da gaske za mu yi, kuma da fatan Allah ya kama muku, Allah ya ba ku sa'an riƙe wannan amanan, amma ku kanku ku kama niyyar yin abun kirki ga 'yan ƙasa. Da fatan a wannan taron na biyu zan mu ga wani abu na kirki ya hito daga wajen ku a aikace, ba kawai a rubutu ba ko kuma a cikin discours ko kuma a hotuna. A taron baza koli muke ƙara kiran 'yan kasuwanmu gaba ɗaya na Nijar da ma na Nijeriya idan za su iya zuwa su gani. Ana nan ana cikin taro har zuwa ranar 20 ga wannan wata na Disamba a Niamey. Kira ne ga duka 'yan kasuwa, ku je ku gani wani irin abu ne za ku iya yi don ku kama a bunƙasa ƙasa. Kaɗan shi muna iya magana noma da kiwo. 'Yan kasuwa ku sayi gonaye ga suna ana gyaggyarawa, ana yin grand irrigation, ko kuma ku sayi wurare wanda ku da kanku ne za ku gyara su ku yi forage. In mun kama noma kaɗai ta ishe mu mu bunƙasa arzikinmu. Sannan ma kuma akwai abubuwa da yawa wanda suna nan ana baza koli, ana tattaunawa da duka secteur privé da secteur public da manyan ma'aikata da manyan 'yan kasuwa don a gani ya ne za a ƙara bunƙasa arziki, a yi masana'o'i don ya zamanto cewa mu ne muke dogara da kanmu a kasuwanci. Kenan ƙarin kira ga 'yan kasuwa gaba ɗaya a Niamey, ana nan ana babban taro har zuwa ranar 20 ga wannan watan. Ku zabura ku je don ku ku ƙaru, don ƙasar ku ita ma ta ƙaru. Zancen lafiya, akwai wani kwamiti da aka haɗa na likitoci wanda yake haɗa ƙasar Burkina Faso da Niger. Wannan kwamitin mun gani jiya cikin ma ƙara aiki da suka yi, sun fara operation a babbar likita mu ta Niamey na harkan buɗe zuciya, a yi mata operation. Cikin gyara ne gashi nan alhamdulillah kaɗan kaɗan harkokin kansar, Allah kiyaye mu da duka wasu rashin lafiya, harkokin dialysis mun gani Niger an fara kawo na'urori. Yanzu gashi nan rashin lafiya da harkokin zuciya an fara operation da suke kiran shi cœur ouvert. To da fatan insha Allah mu gani ƙarin bunƙasawa a Niger kin da ƙasashen Sahel da duka ma ƙasashe namu na Afirka tamu ta yamma da Afirka gaba ɗaya. Kokowa daga Niger a ƙarshe za a fara ta insha Allah nan da wasu kwana 2. Shirye-shirye gaba ɗaya an yi su, gubernar na Tawa da kanshi ya ta ya diba arène, ya ta ya diba masabkar baƙi, kuma shikenan Tawa dai alhamdulillah a shirye suke. Amma sai muka ga wata barazana daga 'yan kokowan Tilaberi. Ku diba ku gani sun hido suna nuna ƙarfi da rigunansu na club kin Al-Nassr Cristiano Ronaldo, suna ba da barazana. Mu dai nan maganan da muke cewa 'yan kokowan Zinder musamman ba mu san tsoro ba. Waccan kokowan da ta wuce na shekara da ta wuce, gaskiya 'yan Zinder, 'yan kokowan mu kun ba mu kumiya. Lokaci ne da ya kamata yanzu a ce banan nan a je a kama jiki don kokowan nan mu aka sani da kokowa Zinder. Amma dai abu nan da ya yi muhimmanci shine na cewa kokowa za ta fara insha Allah daga ranar 19 zuwa har 28 ina ga wannan watan na Disamba. Da fatan za a yi abu cikin lafiya, kuma kamar yadda muka saba, kokowa al'ada ce wanda kullum take Ƙara annashuwa na soyayya, na haɗin kan 'yan uwa na cikin wasanni da 'yan uwantaka, insha Allah. Ƙarshen labaranmu kenan na yau, insha Allah sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.